Haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Na ji wani malami a garin nan yana cewa ba za a ce haramun alaihi naru qalbun ahabbahu, wai sai dai a ce qalbun ada'ahu. Wallahi wallahi jama'a, sai mun kiyaye halarar annabi. Wallahi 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 sai mun kiyaye. Me damuwanka? Me matsalar? Haramun alaihi naru qalbun, wai ai qalbun aka ce. Yanzu ko kafiri ne ya so annabi sai ya shiga aljanna, to ina ruwanka? Aljanna ta ka ce? Da kayan gidanku aka gina aljannar, ka san da me aka haɗa ta? Kai me kai kama maganar mara imani kafiri ne ya kama maganar kafiri, ana maganar san manzon Allah. In ba muna na tunani ba da kai tunani nesa. Mutane mu dinga matso da tunanin mu kusan mu daina wahalar da kanmu. Tunda aka ce almahabbatu kuma ƙaunar annabi, to kawai sai ka kawo musulunci. Me ya ka kafirci? Kafiri in yana son annabi ya shiga musulunci mana. Sai dan wani sababi mafi girma a cikin sababai, dalili aqwa da ya kai a haɗu sabida shi, shine sayyidul khalqi ajma'in alal itlaq, shugaban halitta baki ɗaya, wanda babu mai ja akan wannan, babu mai ja akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine mafi girman halittar Ubangiji. Don haka haɗuwa saboda sayyidina Rasulullah haɗuwa ce wadda babu kamata. Ko ba a ce komai ba, ba a yi komai ba, a ga juna kawai, a ce an haɗu ne kawai a ga juna, a gaisa da juna, a yi farin ciki, wannan kaɗai ba a san irin alkhairin ba. Barantana an yi idafar abin da sayyidina Rasulullah cewa taron manzan Allah, taro don tunawa da zikriyat na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abubuwa wanda ba za su mantu ba. Babu wani mahaluki a wannan duniya da aka rubuta tarihinsa aka samu abubuwa da yawa, ba za a ce duka ba. Babu wani marubuci ko wani mai idraki ko wani masani ko wani malami da ya yi ihaɗar sanin manzan Allah balle ya faɗe shi. A'a, duk abin da aka rawaita cikin annabi, to iya abin da Allah ya haska wa waɗanda Allah ya ba wa damar samu ne suka faɗi. Amma gundarin haƙiƙanin tarihin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya san wannan, wanda an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Gashi yanzu abin ya zo mana, ana faɗar manzon Allah sai ka ɗauka ɗan ma wannan zamanin ne sallallahu alaihi wasallama, yanda malamai suka kai makura wajen sufanta shi ɓangaren sufa ta halitta, wajen sufanta shi ɓangaren sufa ta ɗabi'a. Imam na Yusuf Labahani yana faɗa ko lam yakhliqil khallaqu khalqan mislahu, la khulqahu la khalqahu la shaklahu la aslahu la adlahu la fadlahu la ba'dahu la qablahu ta'lima. Kaf halitta al-khallaqu mahalicci shine Allahu, to bai halicci irin manzon Allah ba. Alfazazi ya ƙara faɗi cewa a id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha'u. Ka ƙara kallon ka cikin halitta ka duba da kyau, za ka tabbatar da irin annabi dai Allah bai yi shi ba, kuma irin annabi Allah ba zai yi shi ba. Ba iko ne Allah bai da yayi ba, a'a, ta'ala an zalika uluwan kabira. Allah ya girma haka a ce bai da ikon yin wani abu, a'a, ya isa ya yi abin da yake so lokacin da yake so kuma yanda yake so. Amma ya yi? Bai yi ba. Zai yi? Ba zai yi ba. Allah ya riga ya rufe daga faɗinsa wa khataman nabiyina. Tunda ku an gama, to yanzu ba za a samu mai darajar annabi ba. Annabi mursali mai wannan darajar, to in za a samu sama da shi sai.
Sai dai a samu mai matsayi irin nashi kuma a fifita shi da wani abu da ya fifance shi. To yanzu ba wata daraja da ta kai darajar risala, to kuma an ce an kulle, to waye kuma za a samu irin manzon Allah? Wannan ya tabbatar da har duniya ta kare ba za a yi irin Annabi Muhammadu ba. Sannan ya tabbatar da kuma waɗanda suka wuce ɗin ba su kai manzon Allah ba. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Da yawa daga sashin mufassiri na masu tafsiri sun tabbatar da ba'dhum ɗin nan kadai Annabi Muhammad, kamar yadda Alqadi ya kawo a cikin Ashifa. Ba'dhum ɗin nan Allah ya fifita manzon Allah ne sama duk wani annabi da ya turo ko ya aiko. Idan ka koma cikin faɗin Allah da yake faɗa, wa iz akaza Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum ithri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan ya ƙara tabbatar da babu wani manzo saman annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi Allah ya akkara shi a risala, shine ƙarshe, shine ƙarshe a risala, shine ƙarshe, amma kuma Allah ya ƙaddamar da shi a matsayi. Ko magana za a yi sai ce wa minka kuma wa min nuhin, sai kuma duk wanda za a ambato ya zo nan gaba. Lallai magana akan muhimmancin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban jin musulmi wanda Allah ya ba wa aran hankali salimi kubutacce da yake buƙatar a gaya mai me muhimmancin san manzon Allah. Dalili, ana neman muhimmancin abu ne don kwaɗaitar da zuciya ta yi wannan abu. To shi annabi san shi ba ya kamata ba ne, ba don Allah a so shi ba ne, ba a dai duba ba ne, ba ga muhimmancin fa jama'a ku kula, a'a, shi san annabi dole ne sai ka so manzon Allah. Kuma sannan sai ya zamo na ɗabi'a ka ce za ta zama tana ƙaunar sayyidina Rasulullah.
Gaskiya ne.
Ba san da kake wa uwa ba, ba shi ma san uwa so ne na dalili. Kana son me yasa baka so uwar wani yanda kake son taka ba? Kaga dalili ne yasa kake ƙaunarta. Me yasa baka so dan wani yanda kake son naka ba? Dalili ne, alamar cewa naka ne. To sai Allah ya ce in kana aba'ukum, qul gaya musu ya Rasulullah, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha
Mm.
ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, sai ce me?
Haka.
Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmul fasiqina.
Na'am. Mm. Haka.
Ashe in ka fita daga sawun masoya ma manzon Allah, fasiki sunanka a wajen Allah.
La ilaha illallah. Hai.
To ashe san annabi dole ne, kamar yadda wasu masu makantar ido suke ganin ma a Qur'ani ba a ce a so annabi ba, suna ganin ba inda Qur'ani ma aka ce a so manzon Allah. To idan wannan ayar bata nuna ma a so annabi ba, wace aya ce?
Gaskiya ne.
Eh, ban sani ba, ga malam Allah ya kara mishi lafiya.
Amin.
Babu ayar da ta ce ka so babanka ko babanka, ko akwai?
Haka. Ina.
Cewa aka yi wa wasu yanal insana bi walidai ihsanan, ka kyautata musu, aka ce ba ka so su, me yasa kake son su?
Mm.
San annabi ya wuce a ce ka so sai an baka umarni. A'a, dole ne sai ka so manzon Allah, wajibi ne. Ma la yatimmu alwajibu almutlaq illa bihi fa huwa alwajib.
Na'am.
To in kuntum tuhibbuna Allah, kalmar mahabba, mahabba, in kuntum tuhibbuna Allah, to sai ka duba meye mukhalafan shi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna san Allah, san Allah, so Allah ya amba kalmar so Allah ya amfani da ita, fattabi'uni, to ku bi annabi mana. To alamar bin annabi ma'ana shine san Allah kuma shine san manzon Allah. Sai Allah ya ce me? Cewa in kuka bi ni zan ba ku lada? A'a, yuhibbukumullahu, so ya dawo, sai Allah ya so ku. Iya shi kenan? A'a, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ma ga ƙari, ya gafarta muku zunubanku. Me yasa? Saboda kun ba annabi. Me yasa ba a ce kun so annabi ba? Saboda al-ittiba'u wa da'atu wal mahabbatu shay'un wahidun.
Ɗaki ne da rumfa. Ita almahabba ita ce jami'a. Almahabba ita ta tattare al'ittiba'u. Idan da so za a samu biyayya, idan da so za a samu da'a, amma ana samun da'a babu soyayya. Ga bandis nan suna kada yan bindiga da suke kada mutane daji, ba biyayya suke musu bi su ba, amma suna so? Da'a ce, amma ba sa so. Ittiba'u shi kuma mutum kana bin mutum ne dan kana ra'ayinsa. Ita kuma da'a ana yin ta ɗau'an aukar han, ana yin ta dan dole ko dan so. To amma idan aka samu soyayya, yanzu za a samu matashi babansa yayi yayi aski ya ƙi. Duk inda ya ga uban sai ya kafa hula, uban ya ce baka yi askin nan ba wallahi baba. Ai ta fama, ran da zai je koyi askin nan yana kunci zai je yayi. Mai askin yana taba yana malam da Allah sama sama fa, dan dai babanmu ne wallahi da ba zan aske ba. Amma wata yarinya tana nan da ya shauƙantu da santa, za ta ce masoyi ban san ganin gashin nan. Cikin farin ciki da annushuwa gobe zai je a aske masa ya zo da shi. Me yasa yayi mata da'a?
Gaskiya ne.
Soyayya.
Gaskiya ne.
Ashe soyayya wani babban babi ne wanda muhimmancin shi ya wuce a tattauna da baki.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ya wuce. Ƙaunar manzo Allah kai take amfana, ba annabin take amfana ba. Kai ne annabi zai da kai.
Gaskiya ne.
Dai da yunwarka. Kai kake buƙatar annabi, shi kai waye kai?
Allahu akbar.
A san annabi kai zai amfana. Kai zai amfana.
Gaskiya ne.
Ba wai dan ka so annabi wani abu ne zai ƙaru manzon Allah ba.
La ilaha
A'a, kai ne za ka amfana in ka so annabi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Wani ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, yaushe ne za a yi alkiyama? Annabi ya ce me ma za a attalaha, me ka tanadar mata? Ya ce ya Rasulullahi la shay, ba komai, illa anni uhibbu Allah wa rasula. Face ni dai na san ina son ka kuma ina son ka kuma ina son Allah. Sai annabi ya ce mai anta ma'aman ahabbta. Sayyidina Anas bin Malik da ya rawaita hadisin ya ce annabi ya faɗi maganganun da muka ji daɗi masu yawa, amma wallahi ba mu taɓa jin daɗin maganar manzon Allah da ta kai wannan ba, sai da ta tabbatar mana za mu zauna guri ɗaya da manzon Allah gobe alkiyama.
Gaskiya ne.
Ya tabbatar mana da ma'iyya tare da shi. Anta ma'aman ahabbta. A'a, ai mai ishara gurin da zai zauna ya zauna kawai. Ana maganar annabi ku dinga ƙoƙarin kiyaye.
Bismillah honorable. Matso Nasir. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Allah ya saka da alkhairi sanda zuwa.
Honorable.
An fahimta? To don haka ashe idan har san annabi zai gadan maka da zama tare da manzon Allah, to gayan abin da ya fi son manzon Allah. Gaya min. Imam na Alfazazi ko Ibn al-Muhib, tunda shi Alfazazi, Ibn al-Muhib shi ya mai takhmisi na ishiriniya.
Na'am.
Ko yana cewa haramun alaihi naru qalbun ahabbahu.
Gaskiya ne.
Na ji wani malami a garin nan yana cewa ba za a ce haramun alaihi naru qalbun ahabbahu, wai sai dai a ce qalbun ada'ahu.
To. A.
Wallahi wallahi jama'a sai mun kiyaye halarar annabi.
Gaskiya ne.
Wallahi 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 sai mun kiyaye. Me damuwanka? Me matsalar? Haramun alaihi naru qalbun, wai ai qalbun aka ce. Yanzu ko kafiri ne ya so annabi sai ya shiga aljanna, to ina ruwanka aljanna taka ce? Allah bai isa ya sa kafirin ba dan ya so annabi taka ce?
Gaskiya.
Da kayan gidanku aka gina aljannar, ka san da me aka haɗa ta? Me aljannar nan kuma na annabi Muhammadu ne.
Allah ya sallama. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kalbun ya ce kalbun ahabbahu, zuciyar da ta so annabi haramun alaihin naru. Kai me kai kama maganar mara imani kafiri me ya kama maganar kafiri ana maganar san manzon Allah in ba muna na tunani ba da kai tunani nesa. Mutane mu dinga matso da tunaninmu kusan mu daina wahalar da kanmu. Tunda aka ce almahabbatu kuma ƙaunar annabi, to kawai sai ka kawo musulunci. Me ya ka kafirci? Kafiri in yana son annabi ya shiga musulunci mana. Me ya kawo magana haramun? Wai sai a ce haramun alaihi naru qalbun ada'ahu, wai ada'ahu. To kaga a nan bai iya rarrabe al-ittiba'u wal mahabbatu wat ta'atu ba, bai san su ba.
Gaskiya.
Inda ya san su ba zai faɗa haka ba. Kuma shi cewa yayi rasulun karimun ma asaqatu rabbahu.
Haka.
Rasulun wani manzo ne, karimun mai wani irin karamci, ma asaqatu rabbahu, bai taba saba wa Allahnsa ba. A farkon sadarul baitin cewa.
Afir rusuli man bil hashimi yushabbahu.
Haka.
Tambaya yake, a fir rusuli, ba a cikin ta ci barkatai ba, a fir rusuli, cikin masu rank, masu igiya, man bil hashimi yushabbahu, akwai mai kama da alhashimi ba hashimin dangin nan?
Babu.
Amsar ita ce babu. Sai ce to shi barkaji haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, zuciyar da ta so shi ma ta haramta daga shiga wuta.
Gaskiya ne.
In ka ce da'a Zulkuwaisar yana ina? Bai yaƙi ba? Bai yaƙi ba?
Na'am.
Ba yaƙin ma aka je aka da aka raba ganima aka bashi ya rashin ladabi ga manzon Allah ba?
Gaskiya ne.
Da'arsa ta shigar da shi aljanna?
Ina.
To ka koma wancan hadisin mai shan giya, da ya sha giya aka yi mai bulala, ya ƙara shan giya aka yi mai bulala. Wani daga cikin sahabbai suka ce kai wannan dai Allah ya tsine ma. Annabi ya ce kai kul la tal'anuhu, kar ku ƙara la'anta sa, fa inni la a'lamu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ni Annabi Muhammadu ban san komai akan wannan ba face yana san Allah da Annabi. Ashe shaidar da Annabi zai bayar gaban Allah ba ya sha giyaye mai haddi ba ne, yana ƙauna ta ne. Haba masoya.
Gaskiya ne.
Ina muke kai soyayya? Dan haka na sharraftu da kasancewar shugaba na duk wani malami da yake faɗin wannan gari namu, Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Irinsu a wannan zamanin ƙwarai zamanin yana buƙatar su.
Gaskiya ne.
Na ɓangaren daidaita abubuwa. Wala muna wani zamani da marasa hankali cikin zamanin sun fi masu hankalin yau. Haka yake. Bincike ya tabbatar da haka. Idan ka kasa mutane mutum 100, akwai waɗanda kawai in suka zo waje, yanzu wani duk bayanin nan da ake kawai idan da wani sha'irin da yake buƙata a nan, to shi fa ba abin da ya mai zafi, kawai a gabatar da wani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me ake faɗa, me shi duk bai dame shi ba, kawai a bawa wani. To sai ana dawo da hankalin mutane.
Da gaske.
Kar mu dinga kallon alƙa'il, alƙa'il ne magana, bal alƙawlu. Mu dinga kallon magana wace iriya ce, mai kyau ce, to mu bi ta kuma mu kama. In ka ce sai ka samu wane ne zai magana ka saurara, to ka zama kai ka zama in ma'atun yanzu, ka zama bita zaizai, ba ma ka dan amshin shata ba, ma ka san ina ka kama ba, ba ka da baka san ma me kake. To da haka idan zamanin ya rikice, su malam su suke tsaya su kalli me ya kamata. Sai ka ga abubuwan da duk kuke tunanin shi ya kamata a yi su, a'a, da ƙarfin idrakin da Allah ya ba su na ƙwaƙwalwa za su gano abin da in aka yi za a zauna lafiya, kuma ana yin sai kaga an zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Akwai abin da ya kamata malamai su gane fa, ba za a canza al'umma ba, za ka canza mutum ba. Kai aikin ka ma'alar rasulu illa bala, ka isar. To yanzu abin da muke ƙoƙari, lallai in ka zo da da'awa ko fatawa kawai sai kaga kowa ya karɓa kuma ya aiki da ita, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka isar kuma ka ji tsoron Allah cikin isarwarka, sai Allah ya shiryar da zukata su ɗauki shiryarwarka. In ba an bi ba kai aka bi ba, aka raba Allah, Allah aka bi.
Haka.
Dan ka zo da karatu an bi ba kai aka bi ba, Allah subhanahu wataala aka bi. To dan haka mu kiyaye. Yanzu duniya malamai hari, wannan ya kai wa wannan hari, wannan ya kai wa wannan hari. Social media ta zama wani irin gida, yaro da data 200 yana kwance yana cin gyada a kan gadon shimfiɗarsa, ya kafurta wanda ya ga dama, ya musuluntar da wanda ya ga dama, ya mushrikantar da wanda ya ga dama. Wanda in ka zo ka ce mai me ya ake, me ma kafirci, me musulunci, bai sani ba.
Gaskiya ne.
Wani hanyoyi ake bi kafin mutum ya zama kafiri bai sani ba. Amma kai tsaye kawai zai kalli mutum mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya ce wani mushriki ne, wani kafiri ne. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi da irin ƙoƙarin da ake na wajen wayarwa da mutane hankali da kuma dawo da su hayyacinsu.
Amin. Gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya ne.
Abin da ya sa na karɓa ban ja ba, wannan sunnar malam ce.
Haka.
Ba a san ransa idan ya zo wajen taro ake gabatar da shi daga zuwansa ba, baya so. Ban sani ba ko ya taba faɗa muku ko bai taba gaya muku, bai so.
Na'am.
Yana so in ya zo Ko ɗaya ko biyu ya ji, ya ji musamman yabo. Da masu waƙa ma zai ce ku ƙara gabatar da wani ya ji.
La ilaha illallah.
Yana son waƙa ƙwarai da gaske a ciki, su suka san. To wannan su ne malamai.
Haka.
Wani kawai burinsa tun daga can ma zai fara waya, kai to ni fa ba zan zauna ba.
Alaika.
A gaba to ta ya za a yi gyara? To amma yanzu malam yana jin a karatun nan nawa an samu matsala, ina zuwa gida zai sa a kira la'uzura.
Haka.
Cikin maslaha da girmamawa da raha za a gyara ma wannan abun da kai. To in ba a ji gaba fa, ta ya za a gyara ma?
Da gaske. Gaskiya ne.
To malamai sai mun kiyaye wannan. In an zo guri a dinga saurara, saurin ba shi da amfani.
Haka.
Ko ba kai ba ka saurara. Wanda karatun malam a wajen maulidi ni na san bai wuce minti 3, in dai ba abin ya kai ya kawo ba.
Wai.
Shi sakonsa kawai zai faɗa ya tafi.
Da gaske, da gaske.
To da haka Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya buƙata, Allah ya girmama mu da ƙaunar manzon Allah, Allah ya ƙara mana son sayyidina Rasulullahi. Wannan soyayyar Allah ya sa mu tattalinta a cikin zukatanmu.
Amin.
Allah ya sa kuma ta amfane mu a duniya, ta amfane mu ranar alkiyama. Allah ya sa annabi ya yarda mu masoyansa ne. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin jabal ajwadin wa ala alihi wa ashabihi kiram wa tabi'ina lahum ala dawam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
La Uzra Online TV.